Wata yarinya mai shekara 3 kacal a duniya daga cikin ɗaliban makarantar Islamiyya ta Salihu Tanko da ke garin Tegina da aka sace ta rasu a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. Wata majiya ta bayyana cewa an bar gawar yarinyar yashe a kan hanya dab da hanyar shiga garin. Bincike ya gano cewa yarinyar ta rasu ne sakamakon zazzaɓi da kuma fargaba a dalilin harbe-harben da 'yan bindigan ke yi. Ɗaya daga cikin mahaifan yaran da aka sace, Tanko Zaigi, ya tabbatar da rasuwar yarinyar ga manema labarai. Zegi ya bayyana damuwarsa kan yadda gwamnati ta yi burus da halin da matsalar tsaro ta jihar ke fuskanta tun bayan da aka sace ɗaliban. Kazalika ya shaida cewa babu wani jami'in gwamnati da ya ziyarci garin don jajanta musu game da satar yaran nasu. Kazalika iyayen ɗaliban sun jinjina wa shugaban karamar hukumar kan yadda yake tashi faɗi don ganin yaran sun kuɓuta cikin koshin lafiya. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.